Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin jawabin malam ya yi bayani akan yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake tasarrufi kuma yake umarni da aikace-aikace kamar yadda ya raba wa mala'iku waɗansu ayyuka. Daga ƙarshe sai yi magana akan cewar duk wannan ramzi ne shi yake yi. To shi ne yake neman ƙarin bayani, malam.
A aƙida ta as-sunnatu wal jama'a sake wal arshu wal kursiyyu summa al qalamu wal katibuna lahu kullun hikamu la lihtiyaji, ba dan yana buƙatar su ba ne, ba abin da suke masa. Amma wa bihal imanu yajib alayka ayyuhal insan, amma dole ka yadda Allah yana da su, amma ba sa taimakon sa da komai a duk abin da yake. La ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Shine duk abin da suka yi kawai ƙudurar hankali na da na kowa ba zai iya fuskantar ƙudurar Allah ba, ba isa. Amma sai a sa maka abin da za ka iya gane wani abu na ƙudurar ta inda kwakwalwarka za ta karɓa kawai. Sai aka ce akwai malakul mauti, halitta ne irin ka an donka masa, in aka zo kawai shi yake yi, da ya zo sai a yi. Shi ma da tambayarsa za a yi haƙiƙanin yaya ruhin yake ba zai sani ba. Kawai tun da an bashi an sahale masa, da ya zo kawai ran zai fita. Shi yake kayansa da kansa subhanahu wataala. In Mika'il zan aka yi an saki ruwa, wa ya halicci ruwa? Shi Allah shi halicci ruwansa. In an zo tsiro, ba wanda ya isa ya fito da tsiro sai shi kaɗai, shi ke fito da shi. I girma i kai duk abin da ake so, shi kaɗai yake kayansa. Wannan ramzi aka ba shi kurin ya kula don ka san akwai administration, saboda haka in za ka yi shugabanci haka ya kamata ka yi. Dole ka samar da kwamishinan kaza, ka samar da ministan kaza, ka samar da intelligent kaza, ka sa raqibu atidi intelligent ne, ka tabbatar kana da intelligent a gwamnatinka, kana da alkali, kana da komai. Shi daman kullun hikamu dan hikima ce don a dora a koya wa khalifatullahi alal ardi isan yadda zai shi yasa yi wannan. Kuma abubuwan nasa ma ya wuce hankali, yake cewa ma tasqutu min waraqatin wala habbatin wala radabin wala yabisin illa fi kitabin. To wani irin rekod ne wannan? Ƙwaya ko mun kankanta ta komayya ko ƙasa da ita tana rubuta a lauhil mahfuz. Sai ka ce me amfanin ta in aka rubuta, amma haka yake yi. Shi yasa in mutum wato ko da yake sai fa an koyi abun, ka karanta Sunusi Burhan da sauransu, ka ga yadda ake magana. Wutan nan kawai in aka zo ƙona kawai shi yake nufin ka ƙone sai ka ƙone. Amma ka ce sai da ya sa mata tasiri, ka samu matsala imani. Kwarai kuwa, bindiga ka ce sai ya sa mata tasiri san ke kisa, ka samu matsala. Kai tsaye aikinsa ne kora. Wannan ramzi ne na wani abu wanda kawai abin zai fito ka gani. Ƙwallon tarki sai ya mutu, in ka kunna ba zai kama ba. To in ya sace ɗaukar rai haka yake masa, shi kenan. Amma ka sa guduma ka doke shi zai kama. To na shine kisa da wa'yansu suke, shi kenan ya tafi. To haka saboda ka wannan abin da ka yi masa ya daina aiki, to shi kuma da wannan zai kama ka in ba ya ce kai ba. Subhanahu wata'ala. Saboda haka kudura ta Ubangiji subhanahu wata'ala ƙarfinta ba za a iya gane ta kai tsaye inda take ba, sai dai kawai saboda innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakunu. Duk alam yau, duk gaba ɗayan alam da ake da shi, in ya ce zul, ko kibta ido ba za ka ƙara ganin komai ba, ya ɓata. In ya ce alam ɗin nan ninkinta so biliyan, yanzu in ya ce kun, wallahi sai ya zama. Haka ce na ma amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakunu. In ya ce zul, to fa yazulu. Saboda wanda bai wato ai mu yanzu inda muke wa Allah ta yaran da suka je gona ne suka yi wa maciji ƙofar rago. Ana tsare nan kaka bari fita, kai ka tsare nan, kai ka tsare can. An suka maciji ya tsaye na kallon su. Uban izo i gani sai jikin sai kama rawa saboda shi ya san me maciji, amma su ba su sani ba. To duk haka muke wa Allah, to da mu san yanda yake ba.
Saboda haka kowa takakka yake masa. In wani abu ya ce an kaza, ce kalli kaza fa. In wani abu, wani ƙarfi na duniya ya taso, sai mutane su dinga kallon wannan. Amma in ka kalli alƙudratul mutlaqa, wacce duk abin da yake so ya ce zama sai ya zama, to ba za ka ƙarfinsa ba zai kwatanta da na kowa ba. Da Adawa suka soma suna da ƙarfi, sai ce alam ya alamu anna Allaha allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. San wanda ya halice su fi su ƙarfi ba? Ya ce bari nuna musu iyakarsu, bari haɗa su da halittar da ba za su iya ganin ta ba ma da ido, ba za su iya kama ta da na ba, iska. Ya ce shiga ki kama su. Duk ƙarfinsu ta dinga shiga har ɗaki yadda ake mage za ta shiga ta kamo ɗan tsako a kurki, haka ta dinga fito da su. Sai ce sama da mutum kamar daga Kano sai ta kai shi kamar Legas, ta wurwura shi, tambara shi da ƙasa, ta ragargaje, shikenan. Sai ta ɗebo rairayi mai zafi ta rufa masa. Allah ce to wanga ta faɗi iska kura. Samudu da suka mai gurbin suka ce sun isa kawai, sai ce mala'ika ɗaya musu tsawa. An ce mai ƙaramar murya ne duka musu ta fita nukiliya. Dukkanin su yadda ka san tsoho tsamiya a jika ta takwan biyu, haka kowa ya zama. An ce da an same wa murya musu ko gowar kiyama sai sun ji tsoron tashi. Amma wannan mala'ikan ya yake kullum sai ya dawo kamar maini, in ya tuna Ubangiji tun sai ya motsi. Sai kullu shay'in khaifun minhu wa huwa aminu min kulli shay. Komai tsoron sai yake ji. To ba wanda ya isa ban da shi subhanahu wataala. Rashin sanin sai sa muke abin nan. Wanda suka san shi ba sa tsoron kowa. Duk abin da ita so inda shi za a yi karo wanda zai kai, ko ba abin da ya fi ƙarfinsa subhanahu wataala. To shi sa yanzu babban ilimin da ya yi ƙasa a ƙasan nan, ilimin tauhidi. Ba a koyansa, ba a koyarwa, saboda haka mutane suka zama sakandamai, suke ta yin abubuwa iri-iri na shashanci. Sai ga mutum kana zaton malami ne, in ya shintuko tambaya ya yi ta dama, sai ta kana ganin sa kamar rimi, sai ya dawo ya kuwa. So da bai san komai ba, bai san komai ba. To ina fatan wataƙila ko an fahimci abin da nake nufi da wannan ɗin. Yawwa.